Ke ce dankalin turawa. Ban gane ba. Dare me kike?
Ka san me na tuna?
Sai kin faɗa. Kin ganki ko?
Ai da masu nake ne surprising ɗinka.
You sure?
Yes, I'm sure. Wata 2.
Da gaske ke?
Da gaske nake.
To ke ma wata 2?
Ni ma kuma?
Eh, abin da ya faru, wani aboki na ne shi ba a satin nan. Matarsa ita ma wai aka je aka yi abin nan, aka ce ita ma wata 2. To shine abin ne ya bani mamaki, kenan an kuka yi sai ka ci haɗin baki?
Haka Allah ya so.
Allah ka samu dace, Allah ya raba lafiya.
Amin ya Allah. Ai gani ne yadda ka tsorata daga baka takarda ka kwaɗe ka bi ka gigice, shine abin ya ban dariya.
Wannan ba abin da kika yi min fa, kowaye sai ya samu kansa haka. Kin ji yadda hantar ciki na ta kaɗa kuwa? Sai ka ce ina sun kwaikwayo.
To me zai sa ka tsorata? Kai da ya kamata kai farin ciki daga nan abin da ka gani a cikin takarda.
A'a, kin ga ina fara damar da haka. Ni fa zato ne takardar saki kika rubuta min.
Dama mata ya halatta su yi saki?
A to da sani ko za a fara kaina.
Anyway, idan mace ce ko namiji, wani suna za a saka masa? Tunanin me kake yi haka?
Ilham.
Ilham kuma?
A ina nufin Ilyasu.
Ilyasu. Honey, what is going on?
One one kenan in ji Turawa. Ni ma rabawa ne.
Naji. To amma wace ce Ilham a family ɗinku da har kake so idan na haifi mace a sa mata suna?
Kai. A yau dai na ga alama Farida, aikin nan nake na jarida to a kaina zai kare. Wannan tambayoyi haka sai ka ce an sana interview room ko interrogation room. A'a, ke ba ɗan sanda ba.
No, I'm serious.
Shikenan, naji. Gaskiya ba wata a family ɗin mu wannan suna, kawai dai ni sunan ne min daɗi. Kin san Ilham baiwa kenan. To ko ai ba wanda ba zai so Allah ya masa baiwa ba.
Are you sure there is nothing behind this name?
No, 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 nothing, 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 my dear. Ba na.
Okay, naji. Shi kuma Ilyas ba?
Eh, shi Ilyasu abokin kanin kakana ne gaskiya.
What? Abokin kanin kakanka? Wannan wani irin ɗorin ɗosano ne? To me haɗin mu da wannan suna?
Ya yi mana abin arziki ne, ba za a manta da shi ba, to shi sa kawai nake ganin ya kamata shi ma a buga sunansa, ko ba haka ba? Amma ba wani kira zan canja suna sai a canja. Oye?
Daɗe ba a ma ɓata ba.
Zarge, zarge, zarge.
Amma Naja, me yasa ba za ki wa Inna cikakken bayani ba?
Na faɗa miki na mata magana amma ta ƙi sauraro na. To ya kike so in yi da raina?
Gaskiya wannan abin yana bani mamaki. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Ni ma abin da yake tayar min da hankali na kenan.
To ko dai aljanu ne?
Aljanu? Aljanu fa kika ce? Allah ya kiyaye, Allah ya raba ni da aljanu. Bakin ke sare dan yanka shi. Haba.
Haba Naja, daga faɗar gaskiya sai cibi ya zama ƙari?
Na ga alama dai baki da abin faɗa min, baki da shawarar da zaki bani. Tafiya zan yi dan ba shawara zaki bani ba. Ba ta mara kike.
Dan Allah ki tsaya, ki tsaya.
A'a, ni kawai ki bani in tafi, to me ake?
To! Yau na ga ta kaina. Har yanzu kuma ba ku tafi ɗebo ruwan nan ba?
Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Na ga wannan hirar kuke ko a hanya ma za ku yi ta. Ke kuma so ke maraice mana a rasa ruwan amfani a gidan nan ko? Zo ki shige ki ɗauko mayafinki da bokiti da ki ɗebo ruwan nan. Ke kuma ina naki bokitin?
Yana ƙofar gida.
Zo ki shige ki ɗauko mayafinki.
Zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki za a gano bakin zaren kullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki.
Ki kwantar da hankalinki, na tabbata ba zai ƙi amsa gayyata ta ba.
Anya kuwa? Zai zo kuwa?
Mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli, zarge, a zarge mugun kulli.
Kin fi san halin Faruk. Kin ga kuma Mubarak ke kira na.
Mubarak kuma?
Gani da idonki.
To ki ɗaga ki ji me zai ce.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge.
Abokina.
A sarkin hoto.
To wai yaya ne?
Ya yi hoto ake buƙata mai kyau to a baka. Ni kuma in dai ka ɗauko shi da kyau to zan karkare shi a nan.
To ai dama mai kyau ne yake ɗauko abu mai kyau kuma yake ɗauko kyawawa yake kawo su ake gyara su suke ƙara kyau.
Eh, sannan a kawo mutumin da ya iya gyara ba. Ya cire ƴan magariba magariban nan da sauransu ya ɗan ƙara ka gane ai.
A to yayi kowa dai da aikinsa ai kuma kowa da nashi ɓangaren. Eh, amma yarinyar nan ta yi kyau fa.
Allah ta yi mutum yana in har za ka ɗauko hoto da kyau. Na fi jin daɗin aiki fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo karɓar hotuna na.
A to sannu da zuwa. To bismillah kawo ya taki a sami ko? A ki samu wuri ki zauna mana. Babu wani abun da kike buƙata?
Ni ba buƙatar komai. Ni da ai sauri a sallame ni.
Ok, to ba komai.
Ko kina buƙatar a ɗan sa miki wani ɗan logo ko wani abu a cikin hoton naki?
Au, dama kana magana?
To ya kyakkyawar budurwa kamar ki doguwa fara mai idanuwa.
Kai, da Allah bayan da Allah ya sa mata hotunan nan bayan tashi da Allah ya sa mata. A'a, to kana da Allah ya sa mata hotunan da ka sallame ta.
Kaga, ni ba sauri nake ba, kasuwa za ni. Kaga you can take your time.
Yawwa, malama Firdausi. To gashi ko?
Na gode.
Malama Firdausi, to na ce ai kwastoma irin ku ba mutanen da za a yi so a rabu da su ba ne. Me irin mu'amala da ku yanzu aka fara ya kamata ku ba da ko namban waya ne.
Babu damuwa. Ai na riga na guri. Sai dai kuma in hotuna sun yi kyau, ai shi kenan.
A kyau kan ai ba a magana in dai kyan hoto ne. To ba komai.
Bye bye.
To mun gode. Yawwa. Allahu akbar. Masha Allah.
Me yake faruwa kuma?
Kai me ke damun ka ne? Ina yabonta kana yabonta sai a sai yabon waye zai tasiri a cikin zuciyarta ta ji daɗi. Kana cewa tana da kyau ina cewa tana da kyau.
Yanzu fa hoto ne ka ɗauko shi da kyau, ni kuma na zo na gyara hoto ya kyau. To me kuma na damun kanka kana ta faɗa hakan?
A to ai yadda kake ta wani cewa tana da kyau kaza kaza ina yabonta kana yabonta.
Yanzu ba mai kyau ba ce?
Mai kyau ce ai, shi yasa ba na so kai ka ce tana da kyau, na fi son ta ji nawa yabon.
Aboki da dai wannan ɓangaren ne, ka kwantar da hankalin ka, ni ban sa aka.
A to ni gingimo shi ne na dora shi akan nawa.
Ni magana nake Magana nake ta aiki yayi kyau kuma mai kyau ce, amma na gane kai ɓangaren da kaje, kakka damu, ni ban sa aka ba.
Gingimo shi ne. To tana da kyau, kyau ba kyau ba, kyawawo. Ka daina min irin wannan abu, in ka ga na dan saka ra'ayi, kai bai kamata kana nan shiga ba kai ma.
Ni yanzu ba ni fa magana nake ta.
A'a.
Ban san ka ji wancan ɓangaren ba.
Ni kawai ka daina irin haka. Ka daina min irin haka. A'a.
Ta wuce, ni wannan baya gaba na da Allah, ni aiki mai kyau kawai shine.
Kai da Allah ka kafta min hotunan nan nata, ni in lajin din su ma zan yi, wallahi na manne su a shagon nan.
Eh?
Kwarai kuwa. Printing din su zan yi.
Gaskiya abokina ka faɗa.
A'a.
Kawai daga zuwa kuma ɗan yi hoto ɗaya zai gaba da haka haka.
Sai dai
Bara in sa ma.
Na ɗauki masu kyau da yawa.
Alhamdulillah Allah, na gode ma da ka karɓi tubana. Allah ya ƙara kamun sassaucin damuwar da ke damuna. Mubarak.
Dakata da Allah. Ba na zo wajen ki ba ne don wata doguwar magana. Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan. Kin tarwatsa mana duk wani tsari da muka yi na rayuwarmu. Sanin kanki ne Faruk yana son ki. Amma me yasa zaki haka?
Hakika Faruk ya nuna min so da ƙauna da kuma kulawa ta musamman. Amma kai zuciyata take ƙauna fiye da shi.
Ta, Najatu, yanzu kuma tunanin me kike yi da sassafe haka, Naja?
Inna, ba fa tunani nake yi ba, mafarki ne kuma mai ban tsoro.
Yi, ai dole ki mafarkin abin tsoro, Naja. Yo akan me ba za ki mafarkin abin tsoro ba kuwa? Kina jawo kanki abin da zai tsora cikin. Yanzu in dare ya kika kwanta ba ki da wani aiki sai tunanin yaron nan. Wannan shashashen yaro ya tafi ya manta da ke. Ke kina nan kina ɗauke da wahalar tunanin ki. Addu'a fa ba ta yi in kin kwanta bacci. Kina tunanin shi bacci zai ɗauke ki, to ta ya kwa za a yi ba za ki mafarki ba?
Inna, mafarkin ma fa bai shafe shi ba fa. Akan wani abin daban ne mafarki.
Ai dama haka ke cewa duk lokacin da aka yi magana ki ce magana ba haka take ba. Kin gani? Naja'atu, anya. Ai ni na sani. Wallahi na riga na sani. Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki, Naja. Wallahi tallahi Naja. Kai, kai. To ga wanki na na fito miki da shi. Sai ki ɗauka gashi nan. Ki je ki wanke min su. Ruwan ma ko da zai isa, in ba zai isa ba ki ɗebo wani. Bari in duba inda mayafai, tunda ban ga mayafai ba, mayafi a nan ko hijabi. Bari in duba inda wanda suka yi tafi in ƙaro miki.
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar Mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar Mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun Mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna Show Contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar Mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar Mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.